Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 44. Kallon Zulaihat da Imam suke cike da mamaki. A hankali suka soma takowa har gabansu, farin cikin Barista Manar ya ɗauke cak lokaci guda. Shafa malu ɗinsa ya shiga yana kallon ikon Allah. Ansar ne ya samu zarafin tambayar su me suka zo yi nan. Zulaihat ta ɗago ido tana kallon Zubaida kafin ta ce, "I know I betray you to the da ba za ki sake yarda da ni ba, but this time around, I'm here to tell the truth, everything. I mean, I will testify in Jalal's trial. I will give my testimony. Zan ba da shaida ta cewar Jalal ba shi da laifi because I was there. I saw everything." Kamar almara haka suka ji batun. Idan Zubaida ya kaɗa yayi ja. Matsowa sosai ta kusa da Zulaihat kafin ta ce, "I don't believe this isn't one of your tricks. Faɗa min me kike shiryawa yanzu kuma? Kin yi min na ƙyale ki, but for Yaje." Shiru kawai tai tana huci. Ita kanta bata san za ta iya mutuwa akan Jalal har haka ba sai yau. Ana ta ɗan riƙo Zubaida kafin ta ce, "Calm down, daughter." Hararar Zulaihat kawai Zubaida ke da rinannun idanunta kafin ta ce, "No Anna, no Anna, let me just clear her doubt." Ansar ya ɗan matso kafin ya ce, "Kin ji abin da ta ce? So if you are here to play games, ki tafi tunda abubuwan suna yanda suke." Sai sannan Imam ya matso kana ya soma faɗin, Ku kwantar da hankalinku, Zulaihat is now a changed person. I can assure you this. Wallahi iyaka gaskiyarta ta zo faɗi." Zubaida ta kuma dubanta kafin ta ce, "Da gaske kike? Dan Allah zaki bada shaida? Yaje will be set free? Anna ya Ansar, my Yaje will be free? I know it. I know it, na san he is innocent." Gaba ɗaya kallon Zubaida suke yanda lokaci guda ta dabarce gaba ɗaya sabida murna. Zulaihat ta murmusa kafin ta ce, "Insha Allah zan faɗi iyaka abin da na sani." Ansar da Annuri ya cika fuskokinsu. Wayarsa ya ciro ya shiga neman layin Hafiz. Bayan ya ɗan ja gefe sun gama magana da Hafiz. Dawowa wajen sa ya fuska fal murna kafin ya ce, "Alhamdulillah, mun samu witness yanzu. Komai ya zo cikin sauƙi. I just speak with his lawyer. Satin da za mu shiga ma dama za a shiga kotun." Ya juyo ya dubi Zulaihat da Imam kafin ya ce, "Please, we need to do this." Zulaihat ta riƙo Zubaida ta riƙo hannayen Zulaihat ta ce, "Please, ki zauna tare da mu har a shiga kotun." Zulaihat ta murmusa kafin ta ce, "Babu damuwa. I promise you I will show up and will testify." Ta ɗan kalli Imam ta ce, "Mu je, brother." Imam ya masa sallama suka tafi tasi ɗinsu. Gaba ɗaya rasa bakin godiya ta yi ma Zulaihat sai biyo ta da ta yi ta rungume. Rungumar ta Zulaihat ma ta tana mai sakin murmushi. Sosai Anna ta yi masa godiya. Ansar ya miƙa ma Imam hannu suka yi musabaha kafin ya ce, "Sai mun haɗu a kotu." "Shit, damn it, damn it." Barista Manir ya rinka faɗi lokaci guda ya nufi motarsa ba tare da ya kuma ɓata ma kansa lokaci ba. "No, no, you can't do this to me. I won't allow you to destroy me." Cikin sauri ya wuce motarsa ya shiga bin bayan su Zulaihat ba tare da sanin su ba. Imam ya gama fakin a ƙofar gidansu, kallon Zulaihat da ta yi jugum yayi kafin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, yanzu za ki samu kwanciyar hankali tunda kin sanar da su." Shiru ta ɗan yi kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "I don't know, but I still don't feel at easy." Ɗan murmusawa Imam yayi kafin ya ce, You only nervous, but babu komai insha Allah. And remember, you have me. I will always be by your side, no matter what happens. Oya mu shige ciki kafin tsohuwar nan ta shiga damuwa." Murmushi tai tana kallon Imam kafin ta buɗe murfin mota ta fito. Fitowa shi ma ya buɗe trunk ya shiga fito da luggage ɗinta ya nufi cikin gida da shi. Can Zulaihat ta tsaya tana bin sa da kallo sanda ya nufi cikin gidan rungume da jakar kayanta. Tausayinsa ya cika zuciyarta don kuwa sam ba ta kallon Imam as namiji saboda ƙarancin shekarunsa. Namiji baya kaɗan yarinya. A hankali yake saɗaɗowa har ya cafke ta kan ta yi wani kataɓus ya toshe bakinta da ƙarfin gaske ya nufi motarsa da ita. Duk wani wutsul-wutsul ɗin da Zulaihat ke yi ta kasa ƙwatar kanta. Duk son ihu da take yi ta kasa yi saboda toshe mata baki da da bala'in gudu ya fice daga layin. Tashin hankali maras misaltuwa Imam ya shiga sanda ya ga babu Zulaihat, babu alamarta. A rikice ya shigo gida yana sanar da Gwaggo. Hankalin 'yar tsohuwa ya tashi amma kwantar masa da hankali ta shiga yi. Tana nuna masa insha Allah babu abin da zai same ta. Ba ta yi nisa ba da izinin Allah. Duk abubuwan da Gwaggo take faɗi ba wai na fahimta ba ne. Wayarsa ma ya ɗauko ya shiga neman layin Zulaihat. Yana ringing baya ɗagawa. Fitilar marfin mota take tana neman hanyar tsira ko ta halin ƙaƙa. Yana driving yana riƙe hannunta yana faɗin, "Don't Zulaihat, za ki faɗi ƙasa, don't risk your life." Bincikar hannunta ta yi tana kuka sosai take faɗin, "Let me go, don't touch me, you murderer." Ta kuma fincika. Ganin da gaske fita za ta yi ya sa su danna wani uban burki a gefen hanya. Da sauri ya danna security lock gaba ɗaya. Rungumar ta da iya ƙarfinsa ya matse ta cikin jikinsa. Hawaye na bin kuncinsa yake faɗin, "Please don't Zulaihat.
Ture take yunƙurin yi da iyaka ƙarfinta take faɗin, "Let go, let me go, don't touch me. Ka shika ni na ce, don't think of me that way ever again. Wannan ba Zulaihat ɗin da ka sani a da ba ne." Daɗa matse ta, murya na rawa yake faɗin, "Don't leave me ever again. Me yasa kika tafi kika bar ni? Ina kika shiga? I look for you everywhere. I search for you. Ko ina ban same ki ba. Please forgive me, ki yafe min, my love." Wani irin ƙarfi ne ya zo mata ta ɓamɓare sa a jikinta. Tana bin sa da kallon ƙyama take faɗin, "Ka buɗe min ƙofa na fita, na tsane ka, ka buɗe min na ce. Ƙarya kake, baka so na. You love no one but yourself. Har ta Zubaida ba so kake mata ba. Idanunka sun rufe, ka kasa gane ita ma ba so kake mata ba. Baka gane abu mai kyau, baka gane maras kyau. You so selfish and heartless. Open this damn car and let me go." Ta ƙarashe cikin tsananin ɗaga murya. "Shut the hell up," ya faɗi cikin tsananin daka tsawa kafin ya ci gaba da faɗin, "I love you, Zulaihat. I want to be with you for the rest of my life and I know you still love me. You still do." Ya sassauta murya, hawaye na bin kuncinsa kafin ya ci gaba da faɗin, "I didn't want it to be like that. I didn't anticipate it to end up like that. Wallahi it was never my intention ya kasance haka. I lost my father duk a sabida su. Ban buge su sabida Zubaida ba. I did it for my family. Su ne silar komai. Su suka yi raunin rayuwar kowa. He got what he deserves. Let him go to hell. And the rest na bar su da Allah for all the damage they have caused to my life. Zulaihat, please don't leave me. I still love you. Please." Kafaɗinta ya riƙe yana kallon cikin idanunta da fuskar tausayi. Allah sarki, zuciyar mata mai rauni, sannan ya haɗu da soyayya. Kallon cikin idanunsa take, hawaye na bin kuncinta. Tabbas ba za ta iya yakuce ɗanɗanon soyayyarsa da ke kwance cikin zuciyarta ba. Daurewa ta ta sa hannu ta ɓamɓare hannunsa daga riƙon da ya mata. Tana girgiza kai, still tana hawaye, kana ta ce, "No, no, you can't manipulate me again. You can't fool me with your lies again. Someone's in jail paying for the crime he's never committed. Why can't you just admit and let the innocent go? Zayar, ba zan iya tafiya jail na barki ba. Please don't do this to me." Da ƙarfi ta ce, "Jalal bai cancanci ya tafi prison ba kan laifin da bai aikata ba." Fuskar da iska Umar ya kafin ya danna lock ya shiga ƙoƙarin ɗaura mata seat belt. Kallon mamaki kurum take bin sa da shi. Baki na rawa take faɗa, "Ina zaka kai ni?" Bai tanka ta ba sai fuskar motar da ƙarfin gaske. Ta shiga jijjige barfin motar tana faɗin, "Ina zaka kai ni, malam?" Ba tare da ya kalle ta ba, idanunsa na ga kwalta ya furta, "Yola. I'm taking you to your parent. We getting married." Dararam haka ƙirjin Zulaihat ya buga. Mamaki ya hana Zulaihat furta ko da kalma guda. Kallonsa take yanda yake driving, ba sai an ce maka da zuci yake ba. Ba nan glass suna ɗage ba saboda AC da aka kunna, da su kansu sun tsorata da gudun da yake falfalawa. Girgiza masa kai ta shiga ta soma ba su haƙuri. Ganin faɗa da masifa ba nata ba ne. Banza da ita ya ci gaba da driving, idon nan nasa jazar. Ba komai yake tunowa ba illa Zubaida. Shiru Zulaihat ta zuba wa sarautar Allah idanu, amma kam ta san dole su yi isa sulusan dare duk da gudun da yake zubawa, because Abuja da Yola ba nan kusa ba. Bauchi Atbo. Har zuwa wannan lokaci dai Baba Ciroma bai san duniyar da yake ciki ba, sosai suka masa illa. Maman Khalifa da ƙannensa aka suka ringa sharɓar kuka. 'Yan sanda suka amshi statement ɗin Shattima. For second Shattima bai bar side ɗin su mama ba, sai ƙoƙarin calming nasu yake. Sun fito masallaci gabatar da sallar magrib. Khalifa ya tsare Shatima yana faɗin, "You better tell me the exact truth, Shatima. Me ya faru a hanyar ku?" Shatima ya ajiye butar da ke hannunsa, cike da mamaki yake duban Khalifa kafin ya ce, "Sorry, ban gane me kake nufi ba. Just what are you implying? Tambayar ka nake, faɗa min me ya faru. Idan 'yan fashi ne suka tare ku, me yasa ba su nemi kuɗi ba? Sannan me yasa kai ba su maka komai ba sai mahaifina? Dan girgiza kai Shatima ya kafin ya ce, "Khalifa, you have already heard my statement. What else kake so ka ji? So kake na ƙarya? Iyakacin gaskiya ta na faɗi, nothing more, nothing less. So dan Allah ka bar magana na haka kafin rayuka masu ɓaci." Daga haka ya ninke hannun rigarsa ya soma alwala. Hararsa kurum Khalifa ke yi don ko kaɗan bai yarda da Shatima ba. "Mr. President, ya kamata ka tsaya, let's sort this issue out. Duk wani shirinmu ya rushe. I'm just completely pissed off right now." Barista ya ƙara shi yana shafe malu ɗinsa da duka hannaye biyu. Ko kula sa Alhaji Kasim bai ba, sai sorting wasu document yake. Ɗagowa ya kalli barista kafin ya ce, "Barista, let's take business. I'm stuck of that issue." Ya mika masa wasu takardu kafin ya ce, "We have to attend to some Clean suna kamfani suna jiran mu. Barista ya kalli Alhaji Kasim sheƙeƙe kafin ya ce, "Ban gane ba. Already ka yi approving project ɗin ne?" Gajeren tsaki Alhaji Kasim ya yi gami da mai da hularsa baya kafin ya ce, "What else do you want me to do? I can't do anything in my powers to prevent this company from going down. Mutanen nan za su saya 10%, 10 10% each of them. So me kake so ma na yi, barista?" Shiru barista ya ɗanyi kafin ya ce, "Don't say ban gaya maka ka san da su waye kake dealing. Wasu za su iya raba ƙafafa su saye majority shares of your company. Before you know its company ta zama nasu and you must have to step down from your position of being the president. Ka san dai mai majority shares shine gaba." Murmushi Alhaji Kasim ya kafin ya ce, "Kamar baka san ni ba, barista, ni ne fa Alhaji Kasim Dasuki mai taka kowa akan abin da yake so. Ai ba zan taɓa wannan gangancin ba, na san abin da nake yi. Da zarar kamfani na ta farfaɗo, I have my ways to get rid of them. Dan ka san bana deal da tarukuce business disasters." Ya ƙara shi yana wata irin murmushi. Dariya suka fashe da shi baki ɗayansu lokaci guda. Shiru ya ji falon tamkar babu kowa. Kai tsaye cikin falon ya nufa babu ko sallama. Zaune ya hangi Salim ya haɗa tagumi da duka hannayensa biyu. Su Momi da Mami babu yanda ba su yi ba ya faɗa musu me ke damunsa yaƙi. Zama Labib yana jefa crackers ɗin da ke zube cikin bowl a center table lokaci guda. Yana canza tashar TV. Idonsa na ga TV yake tambayar Salim, "Hey, what is up with you?" Daidai lokacin da ya kai tashar kallo. Bai ansa ba sai miƙewa ya nufi can bayan falo ɗin yanda tebur na snooker ke ajiye. Ya ɗauko ɗin ya soma zungurin ƙwallayen. Baki sake Labib ke bin sa da kallo. Miƙewa ya ƙarasa jikin snooker ɗin kafin ya ce, "Salim, magana nake maka, me ke damun ka?" A zuciyar Salim ya jiyo yana watsa masa kallo kafin ya ce, "It is all your fault. Kai ka ja duk muka tsinci kanmu a halin da muke ciki yanzu. Ban ma san yaya aka muka biye ka ba." Murmushi ya soma sar idanunsa jazar kafin ya soma faɗin, "You love her, right? You damn love Kausar. And you didn't it to ruin our engagement night. You did it to tear us apart." Ya shaƙo wuyan Labib yana faɗin, "Everything is your fault, Labib Dasuki. Jalal is in jail, Tarik yana asibiti and me." Bincike Labib ya yana faɗin, "Let go of my shirt, you coward. In the first place, ban yi niyyar zuwa engagement ɗinka ba, ka takura ni sai na je. Naji, Naji Salim, I was the one who first come up with that idea. But tell me, did I force you to rape her? Did I?" Ya ƙarashe cikin ɗaga murya wanda ya sa da Momi da Mami da ke zaune falon sama sakowa babu shiri. Hannun Salim ya dunƙule ya shiga kai ma Labib naushi a hanci. "Get to fuck, how dare you?" Labib ya faɗi haɗi da dunƙule hannu shi ma ya shiga kai ma Salim duka ta ko'ina. A tamanin su Momi suka yi kansu suna salati. Duk iya ƙoƙarinsu na ganin sun raba su sun kasa. Jan ne ta fito da gudu ta nufi sashen Alhaji Kasim don kiransa. A ƙofa ta iske sa shi da Manar za su fice. Ganin ta rikice ya sa su gane babu lafiya. Cike da tashin hankali ciki na kakkarwa take faɗi, "Sir, sir, you need to come before they kill themselves." Munir ya ce, "What, me kike nufi? Just compose yourself and spell it out." Nuna sashen Momi ta shiga yi, daidai nan suka hangi Momi ta balcony tana ƙwallawa Daddy kira cikin kuka. A tamanin suka nufi sashen nata. Alhaji Kasim na faɗin, "Those boys won't stop sai sun kashe ni." Jini duk ya ɓata fuskokinsu, haka wajen kamar an yanka kaza. Alhaji Kasim ya shiga jan Labib, Barista Manir na janye Salim. Salim ya faɗi yake, "I will kill you, Labib Dasuki." Labib ma faɗi yake, "Ko kuma ni na kashe ka, you good for nothing." Tsakiyar sa Alhaji Kasim ya tsaya gami da daka masa tsawa kafin ya ce, "What sort of nonsense is this? What the hell is wrong with the both of you? Huh? Ku min magana." Labib na huci, jini na ɗiga a hancinsa yake faɗin, "You act this coward." Ya ƙara shi yana watsa ma Salim da ke goge jinin bakinsa mugun kallo. Salim yana huce ya ci gaba da faɗin, "I swear, kamar yadda na rasa ɗana, I will kill you." Da mamaki suke kallon Salim ba tare da sun gane me yake nufi ba. Juyawa yayi zai fice, Alhaji ya riƙo hannunsa ya ce, "What did you just say? Wani ɗa kake magana?" Kai tsaye soma faɗin, "I want to see Kausar and" Shiru ya hawaye na bin kuncinsa. Fuskar da iska ya kafin ya ce, "I don't want to talk about it." Daga haka ficewa yana huci. Labib ma ƙofa ya nufa yana huci. Rigar Real Madrid da ke jikinsa ya cire, ya jifa da shi don duk jini ya ɓata da shike fari ne. Ya nufa parking lot wajen motarsa. Alhaji Kasim har hular kansa zamewa ta bai sani ba. Da sauri ya bayan yana faɗin, "Ku tsaya ku saurare ni. I don't finish talking with you." Barista ya riƙo Salim yayin da Alhaji Kasim ya ƙarasa gaban Ford ɗin. Labib yana faɗin, "Fito nan, Labib." Ki ya yi ma mota kafin ya danna hon da iya ƙarfinsa.
Mamaki ya hana Alhaji Kasim motsawa. Leƙowa Labib ya ta glass yana faɗin, "You stay out of my way or I will run over you." A 70 ya matsa gaba ganin da gaske kansa Labib zai bi. Yana faɗi ma securities, "Don't open that gate. Don't open that gate." Mami ce ta ƙaraso ta sha gabansa sanda yake danna hon da iyaka ƙarfinsa take faɗin, "Ka bi kaina Labib, na ce kamar kaɗe ni." Cikin tsananin kuka take magana. Buɗe motar ya gami da barinta a buɗe sai faman diri take yi. Ya nufi cikin gida cikin sassarfa sai faman huci yake kamar tafasasshen kunu. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.